Ya ne? Wai, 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 wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Wai, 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 wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Waka ta zamo aikin gandu, ta kaya na yi ba gado, sannan ta yi hanya ofado, ta yi min riga har da wando, wando, wando. Na samu sauyin freedom, waƙa ta yi sai dai wai.
Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Al'amin G Dauda, wanda aka fi sani da Emana.
Wannan suna na Emana suna ne da ya yi fice a duniyan mawaƙan Hausa.
Emana.
Shin Emana, menene dalilin da ka fara wannan sana'a ta waƙa?
Eto, a Alamin Emana dai, gaskiya magana, na fara wannan harka kusan zan iya ce da ke ni mai sha'awa ne tun sanda nake dan ƙarami na haka. Duk da da farko na fara irin sha'awar harkar drama ɗin nan haka na Turanci haka. So to da bayan na fara a makaranta sakandare haka, to sai na ga a sakandare din akwai gefen da ake yin irin waƙoƙi ɗin nan, sai na ce to bari in gwada fasaha ta haka a nan, tunda da fim da waƙa kusan kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. So sai da ɗan jaraba gwada waƙa, daga nan kawai sai na ga abin Allah ya taimake ni kuma har na kawo wannan yanayin. Wannan a taƙaice, gajarce, misalce kenan.
To ka kai tsawon wani lokaci akan wannan harka?
Eh to, ba wani daɗewa ne ba can, saboda na fara kaman a shekara ta 2008. Wannan lokacin da zan iya ce na ɗan mai da ita kaman bacin na gama makaranta ne haka, sai na mai da ita kaman sana'a kenan lokacin. Amma kaga da farko kaga ban ɗauke ta wani haka, ina abin kaman wasa-wasa haka muke. To amma daga lokacin da na mai da hankali akan ta shine daga lokacin 2008, kaga taƙaice kenan.
Haka. To yanzu wannan suna naka na Emana, mai kallo da saurari zai so ya ji shin ina ka samo wannan suna na Emana?
Emana, Emana, na samo Emana a makaranta ne, kamar da na gaya maka, kamar da na faro waƙar haka, ita ma Emana a makaranta na samo. Saboda a lokacin da duk wani abin da aka tambaye ni kamar na hikima haka, aka tambaye ni haka, za ka iya san ce Emana, Emana. To irin wannan saran da na Yawwa, to wannan saran sai ya zama na kuma da yake ni kamar misali a wani lokacin aka zo kamar aka yi laifi haji gaba ɗaya haka, idan za a ɗan bige ma haka, na kan ɗan saɓe haka.
Wato baka gaddama.
To idan na dawo zaka ji kamar wannan ɗaliban ma haka zaka ji suna ce da ni, wai ko sun gane wannan ce na ba za su gane ba. Eh mana, eh mana. To ka ji ta inda na fara samu wata kafin na zo fara amfani da ita a waƙa, saboda kaga duk mawaƙi yana da irin nashi laƙabin. Sai na ga to tunda ni suna na Al'amin, to ai ya kamata ce ni ma na da wani laƙabi. To sai na yi amfani da wannan Emana, kuma Emana mai harshen damo. Ina amfani da ita a laƙabi, kuma ina amfani da ita kamar zan iya ce da Turanci ake ce slogans ko? To ina iya amfani da wannan Emana ɗin kenan.
To ganin kana da waƙoƙi da kai iri daban-daban, shin wa'anne ɓangare ne ka fi ƙwarewa musamman a harkan waƙa? Domin wani za ga ya ɗauki waƙan soyayya ya fi ƙwarewa, wasu kuma al'amuran da suka shafi yau da kullum da dai makamantansu. Kai ina ka fi ƙwarewa?
Eh to, idan ka ce ƙwarewa, ba mamaki waƙoƙi da maybe ka fi ne. To ni kusan da yake ni mutum ne da na gaya ma kamar amsa eh mana ɗin nan, duk wani abin da ya zama na fasaha, ni na gaya maka nakan ƙoƙari ga dai na ce maka ni zan iya dai, gaskiyar magana. To shi sa duk wasu waƙoƙi kamar irin misali na irin faɗakarwa, irin na soyayya, irin na akan wani abu misali, kaga kamar in ka kula za ka ga waƙoƙi na ban da wani ɓangare da za ka ga na fi raja a kai. Misali ni ba wanda ba na taɓa, don kamar ni waƙoƙi na kamar hatsin bara ce. Don wani lokaci za ka ga in baka manta ba har ku kanku 'yan jarida na muku waƙa, ka fahimce ni? Sannan na yi waƙoƙi akan misali akan mata, misali na yi waƙoƙi misali akan aikin haji, na yi wato in ka fahimce ni, ni gaba ɗaya wato ban da wani ɓangare da zaka ce wani na fi raja'a kawai a kai. To gaskiyar magana ni kusan ba ɓangaren da ba na taɓa. Don wani lokaci akwai wanda ma zaka ga shi ya fi sani na a ɓangaren kamar hip hop ne, ka fahimce ni? To shi yasa zaka gani waƙoƙi na zaka ga su kamar shinkafa da wake ne haka.
To, faruwar wani abu ko ganin wani abu shi ke sa hankalin mutum ya karkata wurin yin wani abu. Shin me ya ja hankalinka kai waƙan 'yan jarida?
Eh to, a gaskiya tsakanin da Allah, saboda duk wani abin da ni na gaya maka, ni mawaki ne wanda idan na ga yanayin guduma da ka ba da, ni ma sai ga ta ɓangaren aiki na wani wace irin guduma zan ba da. Kaga shi yasa sai na ga to 'yan jarida mutane ne wanda suke ƙoƙari. In ka kula yadda suke wato aikin jarida, gaskiyar magana kusan zan iya ce maka mu 'yan jarida ne. Me 'yan jarida? Saboda in ka bi tarihi, 'yan jarida ma cikin mawaka aka cire su. To kaga ko 'yan jarida sun cancanci su ma a yaba su, saboda mutane ne wanda wani lokaci suka yi su je su shiga cikin wani hatsari wanda kusan mutum a rayuwarsa dai, to kai dai ka san abin da yake faruwa. To shi yasa sai na yi magana akan 'yan jarida, kuma abin da nake magana kuma 'yan jarida na gari, saboda duk abin da aka ce na gari, to ba wani abin da za ka kawo wanda ba na gari a ciki ba. In kuma akwai wanda yake nan ɓata gari, kaga wani abu ne daban kuma ka bance ni. Shi yasa za ka ga na ce 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kauce ma haɗari.
'Yan jarida, aikin ku da kyau sosai. 'Yan jarida.
'Yan jarida jari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kaucewa hadari.
'Yan jarida jari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
Allahu na sa farko da shi ne mai kyan tsari, shi ne ya bani basira nake waƙa da nazari. Karami da fikira kan wakan na 'yan jari, don alfarman Imamu Nuru Khairul Bashari, kan jarida na gari.
'Yan jarida jari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
'Yan jarida na gari sun iya aiki da nazari, 'yan jarida na gari san ba sa yin sharri, kuma ba su shaci faɗi sai sun ga tabbas zahiri. 'Yan jarida na gari su ne ke ma uzuri, 'yan jarida na gari.
'Yan jarida jari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
In ƙasa ba lafiya su ne za su kawo labari, soja na yin yaƙi su kuma na neman labari. Har su shige yanayi har mutuwarsu suna katari, aikinsu akwai haɗari amma haka suke katari. 'Yan jarida na gari.
'Yan jarida jari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
To, so da yawa zaka ji idan mutum ya tashi yin waƙa, inda zai taɓa ɓangaren mace, sai ka ji yana ƙoƙarin bayyana wani abu mara daɗi ko wata 'yar wahala da ya sha da dai makamantansu. To kai kuma sai muka ji cewa kana naka waƙan na mata, kana jinjina a gare su da makamantansu. Shin mai sauraro da mai kallo zai so ya ji ko dai wata masoyiya ne ka samu har kai irin wannan waƙa na mata su ne iyayen gari?
Ta yadda masoyiya da sabula za ka ji na ɓangare na ba da ko in kira suna ko ina magana akan mutum ɗaya. To kaga na ce fa mata ne, kuma matan ma baka ji daga cikin baitukan da ke ce 'yan matan ƙasan duk kyawawa. Kaga matan ƙasan mu, kaga in ka ce misali akan wata mace, kaga to duk matan ƙasar kenan shi ina da wannan alaka da su kenan haka. Kaga ni kawai na gaya maka, ni duk in dai akan harkata, duk abin da ya zo mu misali nakan yi tunani, ok, a guduma waye ya ba da wani guduma akan abu kaza, akan wani abu kaza, sai in yi waƙa akai. Gaskiyar magana kenan. Shi yasa yana daga cikin dalilin da na ga su ma mata a ɓangaren su ga irin guduma da suke ba da ma al'umma. Kaga su ne duniya, su ne rabin duniya, kuma su suka haifi duniya. To kaga ko sun cancanci su ma a yaba su.
To eh mana, wani irin waƙoƙi ne ka fi sha'awan a ce yau gashi kana yin su?
Eh to, a waƙoƙin da na fi sha'awa a ce ina yin su shine irin waƙoƙin da nake, gaskiyar magana kenan. Wannan a taƙaice gajarce misalci kenan. Eh mana.
Haka. To a so da yawa sana'o'i ko kuma duk abin da mutum zai yi a rayuwa biyarsa ƙalubale. Shin wani irin ƙalubale kake fuskanta a wannan ko kuma kuke fuskanta a matsayin ku na mawaƙa?
Eh to, a misali daga ai da Allah ya kama da To ai ƙalubale, ai kusan zan iya ce maka duk duniya ba wanda bai fuskantar ƙalubale.
Abin ya baka dariya ko?
Amma kamar misali in ka ce wai kai baka so misali ka samu wani ƙalubale, misali da Turanci ake ce challenge ko, to gaskiyar magana ba za ka je koyi na ba. Duk abin da yake da kyau a duniyan nan, gaskiyar magana akwai ƙalubale. Amma misali in ce wani ko ga irin ko wani ƙalubale kwara ɗaya da ya hana ni rawan gaban hantsi, gaskiya babu shi.
To kenan ba
Gaskiyar magana ƙalubale kan ai akwai shi ai. Ko yanzu misali in masu maganin gidan ranar nan, to ai kaga.
To kenan ba wani ƙalubale da za a ce ya zauna a ranka da za ka iya manta da shi ba?
Eh, gaskiya dai babu dai, amma dai ƙalubale kan muna cikin ƙalubale. In dai me in kana da rai ka ai kana cikin ƙalubale.
To a nasarori fa, me za ka bayyana?
Gaskiyar magana ai in ka kula ko daga yanzu ma da na tsaya kuke hira da ni, ai in ka kula babban nasara ce, saboda ai akwai mutane wanda zaka ga ga su nan ba zaƙulo su ba, amma misali aka zaƙulo saboda me? Saboda sana'ar da nake, harkar da nake, sai aka ga okay, na cancanci a zuwa hira da ni. To kaga ko nan ma kawai ka tsaya, kafin nan kuma maybe kuma aka zo dan magana dan abin da dai ba wani abin da zan baka yanzu.
To eh mana, a daga ƙarshe za mu so da mu da masu kallo da saurari su san shin menene fatan Al'amin?
To, a babban fatan da zan ma al'umma a kodayaushe a har kullum, gaskiyar magana ba abin da zan riƙa ce ma al'umma, kusan zan iya ce ni har kullum a tunanina da yanayin da nake ayyana a raina, har kullum ina ƙoƙari duk mutumin da yake ƙoƙarin ya nema na kansa, to gaskiyar magana na kan mai fatan alkhairi, Allah ya sa ya dace da abin da yake nema, kar ya gajiya, kar Allah ya sa zuciyarsa ya karya. Don gaskiyar magana a har kullum idan misali za ka riƙa yin abin da kai kake ganin ya taimake ka, insha Allahu za ka kai ma gaci. To kullum ina fatan Allah ya sa duk wanda yake zama yana ƙoƙarin ya nema na kansa, ina fatan Allah ya sa ya cimma gaci.
To me kiranka ga matasan masu tasowa kuma suke ƙoƙarin yin koyi da irin abubuwan da kuka yi?
To ba abin da zan ce dai, dole dai a jajirce, shine dai magana ɗaya. Saboda gaskiyar magana ba ka zama jarumi sai ka zama jajircece. Saboda misali mutum na so ya zama jarumi amma kuma bai so ya jajirce, to kaga ina zai yi? Dole ka jajirce. Duk wani sana'a da kake, ba wai harkan waƙa ba, duk sana'a da kake dole ka jajirce, shine kawai sirrin abin. Wannan a taƙaice gajarce misalce kenan.
To kana da mata? Gana iyali?
Ana wuce wurin.
Haka mun hau jirgi haka, duk muka zazzauna haka, muka sanya bel haka, jirgi ya kada haka, duk sai muka yi haka. Bayan an yi haka, duk muka rurruɗe haka, ciki na ta haka, na je bayi haka, na tsuguno haka. Bayan na gama haka, na samu lafiya haka. Ku ce mu Alhaji Alamin.